Hajiya Safiya, barkanmu da sake kasancewa, ko in ce barkanki da zuwa wannan shiri namu.
To, barkan dai, Malam Rayanu.
Yawa, to wannan da kika zo da shi kaman
Detox Plus ne.
Shi wannan Detox Plus din menene shi?
Shi muna kiran shi anti-flusher ne.
To, supplement ne?
Eh, supplements ne mai guda 60 a ciki. Shi manin shi ya taimaka da duk ciwon da yake cikin cikin mutum. Zai flushing din shi out tukunna. Ko ciwon ƙirji ne, ko ciwon ciki ne, ko malaria ne, ko cancer ne, muna treating wannan Da wannan Detox Plus din.
Da wannan.
Shi ƙarfi gare shi.
Idan mutum ya sha wannan, ana zawo da fitsari ko ba a yi? Tunda na jikin Flusher.
Ana zawo da fitsara. Shi yasa aka yi kiran shi Detox Plus, flusher ne ai. Dole sai mutum ya yi zawo ai.
Yawa, kar wani ya ce na sai magani ki ba a zawo.
Amma ba duka Ba duka kowa yake zawo ba.
To, ya danganta.
Ya ganganta irin jikin da mutum yake da shi.
To,
Abubuwa da shi yasa shi ne farko a cikin magani da za a fara sha kafin ma a ci gaba da wayansu.
Na'am. Ƙwayoyi ne?
Kwayoyi ne guda 60 ne a ciki.
A ciki.
Eh.
Ko misali in na sai Detox Plus, kowane rana nawa zan sha?
Ya ganganta kuma shi wannan. Dosage ne ake bada.
To, ana bada.
Eh, sometimes ana bada biyu da safe, biyu da yamma, kowane irin ciwo dai. Sai a ƙara dosage ɗin shi.
Kuna gwada mutum ne?
Zuwa uku, eh, sosai, gwadawa ma free ne. Gwadawan free ne.
Kyauta.
Sosai ma. Dan mutum ya samu ya siya maganin yadda yake so.
To, yanzu zan sai Detox Plus ɗin nan, nawa ne?
Za mu baka company price. Eh, kamar in zaka siya yanzu zan baka company price. Eh.
To shikenan, zaki faɗi kuɗin ne ko sai mun yi gaba?
A ba zan faɗi kuɗin ba.
Sai dai mutum ya kira ki a waya sai ya ji. To shikenan.
To, Wannan shi stem cell ne.
wannan shi kuma?
Eh, shi wannan stem cell shi antioxidant ne. Shi yana taimaka da rejuvenating cells ne. Duk cells da na cikin mutum da ya riga ya kwakwante ne ba aiki kuma zai tada shi. Insha Allah shi aikin shi kenan.
Wannan ruwa ne shi?
Shi ruwa ne. Shi ruwa ne, ana sha da safe da yamma. Yana taimakawa mara samu wani mutum da baya samun bacci ma yana taimakawa wannan stem cell. Shi kuma anti-aging ne. Yana helping the cells in aging. Yana revive Ka gama magana, mai da tsohuwa yarinya.
Mai da tsohuwa yarinya?
Kamar irin faro-faro da yake dan fito maka ɗin nan.
Wannan farin gemu
Shi aikin shi kenan insha Allah.
Madalla.
Yawwa.
To shi kuma wannan fa?
Shi kuma wannan Gastropro ake kiran shi. Shi wannan Gastropro aikin shi na ulcer ne. Ka san yanayin da ake ci ba Ulcer ne yanzu, shi ne ainihin abubuwan ne ke damun mutum yanzu.
Abin da ke ta damun mutane yanzu.
Shi aikin shi yana taimakawa da stomach upset, stomach ulcer, in cikin mutum ya daure yana ta taimakawa da shi.
Shi wannan.
Shi aikin shi kenan. Gastropro. Eh, shi kuma liquid ne, na ruwa ne shi Eh.
Ruwa ne wannan. To madalla. Na'am.
Banda shi kuma akwai peptic tea ɗinmu. Shi wannan Peptic tea.
Kuma ne?
Shi wannan peptic tea shi yana taimakawa akan ciwon ciki tukunna kafin mutum ya sha Gastropro ɗin nan. Ka san ulcer shi in zai ta da ciwon shi.
Sai a fara ɗaure Eh.
Na gode ma. Shine ake fara sha ya taimaka healing ɗin wounds da yake Insha Allah kafin mutum ya sha Gastropro ɗin.
Wurin da yake da ciwon. Ya sha Na'am.
Kuma ba wannan kaɗan yake yi fa.
To yana mene kuma?
Shi ma antioxidant ne.
To shi ma wannan.
Yana taimaka body building cells too. Yes, abin da yake yi kenan.
Kamar yadda jakan tea yake ɗin nan haka.
Namiji na mace Haka shi ma yake, ana sa ne a ruwa. Sai a sha da safe, guda 20.
To guda nawa ne a ciki?
Guda 20 ne.
A ciki.
Eh, guda ɗaya ake amfani da shi da safe da yamma ake shan shi. Eh.
To bayan wannan sai wanne?
Bayan wannan kuma sai ga blood building tea ɗinmu.
To
Shi wannan blood building tea ɗin yana taimaka ma wa masu sickle cell patients.
To ma
Shi yasa aka kira shi blood building tea ai. Ka san su suna da Insha Allah.
to masu ciwon sikila wannan.
Yana taimakawa sosai.
Akwai mutanen da suke tambayan maganin sikila.
Ai maganin mu yanda ka gan kaman kala guda 10 ko 11 ɗin nan, ba wani ciwo da ba za mu iya treating da su ba. Muna treating malaria.
Sai mutuwa ko?
Eh, insha Allah ba zai iya yin wannan ba.
Sai mutuwa.
Wannan ban da shi, ban da shi. Amma dai ba wani ciwo da ba za mu iya treating ba.
Amma me low BP fa, low blood pressure?
Insha Allah zai yi amfani da blood building tea ɗin nan. Yana reviving in blood cells ɗin mutum ne ai. Shi yasa aka kira shi blood building tea ai.
Wato duka ƙwayoyin da ke ko halittun da ke cikin jini Ok, tea ne.
Shi ba ƙwayoyi ba, shi ma Lipton tea ne.
Na ce halittun da ke cikin jini da suka yi ƙasa in mutum ya sha.
Shi ma tea ne. In Allah ya yarda zai Zai taso da su.
Zai taso da su. Na'am.
Shi imanin shi kenan.
To, sai wanne kuma?
Sai kuma ga malaria shield ɗinmu, malaria and typhoid shield ɗinmu shine wannan. Ai shine uba.
To, shi
Malaria and typhoid shield ɗin nan very active.
To.
Very, very effective.
Malaria da typhoid.
A haɗe ne aikin shi.
To, ƙwayoyi ne?
Kwayoyi ne guda 60 ne a ciki.
Ma?
Eh, amma in mutum zai sha, dosage ne duka a cikin bottle. Mutum sai ya gama da shi.
In ya fara jin sauƙi ya tsaya ba?
A'a.
Sai ya gama.
Dosage ne a insha Allah.
To.
Sai mutum ya gama da duk abun da ƙwayoyin da yake ciki. Amma in yara ne, za a iya raba shi.
To.
Eh, za a iya raba musu.
Saboda su ba su gama girma ba.
Su ba su Eh, insha Allah. Kuma ka san wani abu, duka herbal ne, ba side effects.
A'a, to.
100%.
Duka natural ne.
Yes.
To.
Natural organic supplements.
Yawwa.
Yeah, su natural ne, ba side effect.
Babu a can aka sha kila wani abu mutum zai samu
A'a, ina su ba side effect. In Allah ya yarda aikin su is efficient.
Na'am. To, bayan wannan sai
Bayan wannan kuma sai ga glucomil.
To.
In ka ma ji sunan shi, ka ji gluco ai.
Eh, glucomil.
To, Glucomil shi yana taimaka mawa masu diabetes ne.
Ciwon suga.
Insha Allah.
To.
Shi aikin shi kenan. Eh, yana taimakawa a pancreatic system level ɗin ne. Sai ya normalizing sugar level ɗin mutum.
Pancreatic ita ce saifa.
Yes. Ka gane ma.
Kwarai da gaske. Na gane.
To, aikin glucomil shi kenan. Amma kuma wannan glucomil ɗin ba shi ba aikin suga kawai yake yi ba.
Yadda likitoci ke faɗa. To, banda maganin ciwon suga sai me kuma?
Shi kuma da yawa yake, yana taimaka namiji da na mace. It's an aphrodisiac.
To.
Yes, it helps with fertility issues ma.
To, taimakawa mace da namiji kamar ya?
Wannan glucomil In suna neman haihuwa ai.
To.
Yana taimakawa.
Shi wannan.
Insha Allah, glucomil ɗin nan. Kuma ga Diman.
To, Diman.
Yes, Diman. Ya haƙuri.
Yawa, to.
Diman muke kira wannan.
Na'am.
Kama ji D, sai man ko?
Eh, D, Man, eh, Shi Namiji kaɗai ke sha?
To, Diman kenan. Na maza kenan. Insha Allah, namiji.
Shi ma guda nawa ciki?
Shi ma guda 60 ne.
Na'am.
Shi yana taimakawa da prostate issues.
To, ciwon mafitsara da in mutum wani daga sama da shekara 40 yake samu.
Yes. sosai ma, Yana taimakawa. Kowane ciwo kasan na maza yana yi, yana taimakawa. Kuma yana taimakawa gurin haihuwa ma. Namiji da ba zai iya yi ba, yana taimakawa sosai.
Shi Diman.
Diman shi ma guda 60 ne a ciki.
Ciki.
Eh.
To.
Insha Allah.
To,
Sai kuma ga Cardiamil ɗinmu.
To, shi ya yake?
Shi Cardiamil ɗin nan, shi na cardiovascular system ne.
To.
Shi yana taimakawa ma muscles da bones na cikin jiki.
Da ƙasusuwa, a cikin cardio.
Insha Allah. Da heart.
To, zuciya, da ƙwaƙwalwa, Da waɗannan naman jiki.
Da brain issues. Yes, da brain issues. Insha Allah, yana sa jini ya kai duk inda ya kamata a cikin jikin mutum.
Na'am.
Shi aikin shi kenan, shi yasa ake kiran shi cardia.
Na'am.
Cardiamil.
To.
Shi ma guda 60 ne a ciki.
Ciki.
Eh.
To, amma shi wannan mace da namiji na iya sha?
wannan Insha Allah, kowa na sha.
Yaro fa?
Ban da yaro. Ya ganganta.
Ban da yaro. To, amma da shekaru.
Da shekaru.
Amma mace dai da namiji.
Za su iya shan shi.
Ko da ciki mace na iya sha?
A'a. In mutum na da ciki ba, akwai yanayin da a cikinsu da ba za a iya sha ba.
Yawa, dan na so zan yi wannan tambayar dama. Kar a zo kila wata ta saya tana da ciki.
A'a. In na mace tana da ciki, akwai wanda ba za ta iya sha ciki ba.
Okay, To, sai kun yi gwaji ma ya ake ba mutum.
Da yawa ma. Insha Allah, in muka yi gwaji sai a san yanayin dosage da za a ba su da irin magungunan da za a prescribe ma mutum.
Na'am.
Eh.
To, sai wanne kuma?
Sai kuma ga Gynomil.
To.
Gyno na mata ne wannan. Yes.
Ai, na ji an kira
Gyno, shi yasa na sake Gynomil.
Wancan na maza ne, Diman, wannan na mata ne.
Gynomil wannan na mata ne.
To, shi me amfaninsa?
Yana taimakawa a ovarian cyst.
To.
Yana shrinking fibroid.
To, wajen ƙofar mahaifa.
Insha Allah, duk abubuwan gynecological issues na mata, shi yana taimakawa ma na mace.
Shi wannan.
Eh, shi ma guda 60 ne a ciki.
A ciki.
Eh, kuma yana boosting yana boosting fertility issues din na mace.
Supplement To, wanda kila ana samun wahala wajen samun ciki.
Insha Allah, aikin shi Gynomil kenan.
Na'am.
Shi ma guda 60 ne Eh.
A ciki. To, sai wanne kuma?
Sai lastly ga Nakum oil din.
To, shi wannan ɗan ƙarami.
Shi wannan Eh, mai ne.
Mai ne? Na'am.
Shi wannan Nakum oil din mai ne aka yi extracting, aka yi shi da shi. Akwai habatu soda ciki, akwai fenugreek, sai kuma akwai olive oil a ciki. Su guda uku nan, eh, guda uku nan ne aka yi, very very strong.
To, man zaitun.
Ana kiran shi miracle in a bottle. Don
To, miracle in a bottle. Abun mamaki a cikin kwalba. To, To, shi me aikin, tun da kin ce
Ka gani. Shi yana aikin arthritis.
To.
Yes, yana aikin lung issues, yana aikin mura, cough.
Kowanne ne. Arthritis, ciwon cikin kashi, ciwon cikin kashi, yana yi. Shi kuma yana taimaka ma fertility. Insha Allah, shi ma ana haɗa shi ne. A cikin prescription ana haɗa shi, shi ma.
Na'am.
Yana aikin ido ma.
Duka? Ƙarfin ido?
Eh, sosai ma.
Mu masu lokaci sai mun ɗan liƙa tabarau. To, yayi kyau. Yanzu abin da muke so mu ji, idan mutum na neman ki kai tsaye, ina ne ofishin ku kafin namban waya?
In ana nema na, ina kan Constitution Road, before Police College roundabout.
To, a nan Kaduna kenan?
A nan Kaduna, wuraren shagunan nan da kusa da Police College ɗin nan. A gurin nake.
Na'am. Kafin roundabout ɗin Constitution.
Insha Allah, gurin nake, a gurin za a iya same ni.
Na'am.
Kuma ana iya same ni akan nambobi wayannan. Ana iya samu na akan 080 388 953 15.
Na'am. Na'am.
Ko dai 070 8 guda biyu, sai wani 8 kuma guda huɗu.
To.
1487.
Na'am.
Ko kuma in kuma ana so a same mu a na Abuja.
Na'am.
Akwai nambobi Abujan, shine 808 60 55 30 56 ko dai 070 10 50 2403.
Na'am. To, waɗannan su ne namba Abuja.
Su ne namba Abuja, amma na Kaduna shine na farkon da na kira.
Na'am, bayan nan, mutane kila suka gani suna sha'awar waɗannan magunguna da sauransu. Duk da nan ba wurin faɗan kuɗin ba ne, in mutum ya kira zai ji da sauransu.
Eh, insha Allah.
Idan na zo ba ni da lafiya, ina da kuma buƙatar magani, idan ba ni da cikakken kuɗin, ya za ki yi da ni?
Za ka samu a insha Allah.
A'a, misali, kuna da
yanayin da za a taimaka maka?
Ba taimakon in the sense of ƙila ina iya biyan ɗaya bisa uku, ɗayan a ce za ka biya zuwa lokaci kaza?
A, ba mu wannan.
Ba kwa wannan.
Eh, ba mu wannan.
Na yawwa, dan dalili wasu za su iya ji suna so saboda cututtuka ne da kika faɗa suna nan cikin mutane, cikin masu kuɗi da talakawa.
da yawa, na sani, Na sani sosai.
Wani in ya ji zai ji yana so. To ƙila ba shi To amma Mai ƙaramin ƙarfi yana iya samu?
Wallahi ana kam so. Ana kam so. Yana samu.
To.
Yana samu, za a ba shi daidai yanda yake so.
Na'am.
Sai ya je ya sha ya dawo. Ya gwada, Insha Allah.
Kafin ya ƙare ya dawo. To, batun gwaji, mun yi magana gwaji. Kuna da likitoci ne a wurin masu gwaji?
Ni ne mai gwaji. Muna da quantum machine.
To, a wurin?
Eh, ina da quantum machine da muke gwada da shi. Zai gwada maka daga kai zuwa kasa, ya gaya maka abubuwan da yake cikin ciki da yake damun mutum.
To.
Yana gwada gashi.
Kuma kin ce Kyauta ne?
Kyauta ne shi wannan.
Yana gwada kashi, ina ji.
Yana gwada kashi, yana gwada ƙwaƙwalwa, yana gwada ya san Yes, heart issues.
Na'am. Heart issues.
Yana gwada kidney, the lungs, the eye issue, yes, the reproductive area Insha Allah, duka yana dubawa, sai ya gaya maka abubuwan da yake damun mutum a gurin, level ɗin abun da yake ciki.
Kidney, ƙoda da ido, da huhu duka. To, daga nan ne sai ku gane me za ku ba mutum.
Za mu prescribe ma mutum.
Sa'an nan mace mai ciki kin ce banda ita.
Ban da ita, sai dai wanda ke neman cikin ne za mu iya ba da shi.
Mace mai shayarwa fa?
Kuma mace da ta ba ta gani al'adanta, za mu iya dawo mata da al'ada insha Allah.
Mai shayarwa fa? Kin san akwai magungunan da za a ce mace in tana shayarwa, in yaro bai kai shekara kaza ko wata kaza ba, kar ta sha.
In ya kai kamar shekaran 6 months, za ta iya fara shan wannan magungunan.
To.
Tana iya sha, ba komai.
Idan na zo, wanda zai sai guda ɗaya da kuma ni kila da zan sai guda 10, ana samun sauƙi?
Sosai ma, ana samun sauƙi.
Yawwa.
Ana samun sauƙi.
To, in ce kar a zo kila wanda zai sai guda ɗaya an sayar mishi a naira kaza, ni ma da zan sai guda 10 sai a ce kuɗin mu ɗaya da wannan da ya saya.
Ana fa kyautawa.
To.
Ana kyautawa insha Allah.
A ƙarshe me zaki ce ma mutane? Zaki sake faɗan numban waya da address kafin mu ji ko albishir ɗin zaki wa mutane.
Okay, to shi kenan.
Address ɗinku na nan Kaduna da na Kaduna a ina za a sami?
Abuja. A Kaduna za a sami ni a kan Constitution before Police College roundabout.
Na'am.
Wurin shagunan nan.
Na'am.
A kan number biyan 080 388 953 15 ko dai 070 88 88 1487 na Kaduna kenan. A na Abuja muna kan Jabi Upstairs.
To.
Za a iya samo mu a kan wayannan nambobi. Shine 080 60 55 3056 Ko dai 070 10 50 2403 na Abuja kenan, Jabi Upstairs.
To, sai kuma? Na'am.
A ƙarshe, to me zaki ce ma mutanen Kaduna da duk wanda ya ga wannan magani a duk inda yake? Misali, wani ya gani daga wani wuri yana so, kuna iya packaging ku tura mishi?
Sosai ma, muna yi worldwide mai ma.
Yawa, an ce kamar mutumin Yola, kila ba ku da office a Yola.
Insha Allah. Muna da shi, za mu iya tura ma in yana so.
In yana so.
Muna yin shi worldwide fa, har can kasan Turai ma akwai shi.
To, oh, to duk inda mutum yake in yana so.
Duk inda mutum yake ana turawa.
To madalla. To mun gode.
Mun gode ne ma.
Masha Allah.
Na gode sosai.
Da Hajiya Safiya, Allah mai da ke gida lafiya.
Amin, amma le ba mu duka sa'a. Amin, na gode.
Amin, summa amin. Suna na Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.